Cikin al'amuranka, kare da ka dubi wanda zai kushe ka. Alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin soko ya wuce a misalce. Shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce. Samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi din ne. Kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakar wa al'amuranka. Takun saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Umar mahashar ka samu malja. Takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka.
Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa.
Sadiq, Umma ba ta jin daɗi, kuma jikinta ya yi tsanani da yawa. Ga gidanmu yana ta rushewa, damuwa ya yi mun yawa. Ga kawu ya ƙi tallafa mana sakamakon wani manufa da yake cikin ran shi.
Hafsa, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai ya farko zai yi ƙarki. Abin da nake so da ke yanzu, ki ɗauki Umma ku je asibiti. Dukkanin abin da yake nan ki kira ni ki sanar da ni. Sannan kuma maganan gidanku, na ga nima da na zo na fuskanci haka, saboda na ga ya fara rurrushewa. Na saya muku gida, Hafsa. In Allah ya so yarda, ranar Laraba ki shirya za ku koma can. Insha Allah.
Gaskiya na ji daɗi sosai, Sadiq. Kuma ba ni da abin da zan saka maka da shi. Sai dai in ce Allah ya maka sakayya da gidan aljanna.
To amin summa amin. Hafsa, ki sa a ranki dukkanin abin da na mallaka naki ne. Ni dai kawai abin da nake so a gare ki shine ki ci gaba da yin mana addu'a. Wannan matsalolin da muke ciki, Allah Ubangiji ya yaye mana kuma ya nuna mana ranar aurenmu.
To amin ya Allah. Na gode.
Ki shiga gida, ki ɗauki Umma, duk abin da yake nan idan kun je asibiti ki kira ni. Kin gane?
To shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tsari ne kan tsari, mutuna dai yan uwa, komai mu da so alkhairi. A zaman dai duniya daure ka rage mata guri, duk abin da ka shuka lallai shi za ka ɗauka. Takun saƙa, oh takun saƙa.
Zara.
Na'am, Daddy.
Wato Zara, idan na fuskance ki, kamar da akwai damuwa a fuskar ki. Na fuskanci kwana biyun nan ki duk kin riga da kin bikin canza, ba kamar yadda na saba ganin ki ba, Zara. Ina so ki san wani abu. Idan dai har ya zama da akwai damuwa a cikin ranki, ko da baki iya taron wani kin faɗa masa ba, a matsayina na mahaifinki abu ne mai kyau ki same ni ki gaya min. Saboda in yi iya ƙoƙari na wajen ganin na yi kawar miki da damuwan da ke cikin zuciyarki, na samar miki da farin ciki a rayuwarki. Ina son ki faɗa min menene ke faruwa game da ke?
Gaskiya ne Daddy, ina cikin damuwa. Saboda a tunanina komai kuɗi zai ba da shi.
Kuɗi na gaba da komai. Ashe ni ma abin mummunan fahimta ba haka ba ne. Sakamakon ina ganin muna da kuɗi. Akwai wanda nake so, ina ganin kuɗin shi zai sa ya so ni. Ashe ba haka ba ne. A yanzu haka babu wanda ya tsana kamar ni.
Ya salam, tsana kuma Zara? Ya salam. Na ji daɗi da Allah subhanahu wataala ya sa kika fahimci cewa ba komai kuɗi ke iya siya a rayuwa ba. Ba komai ne kuɗi zai iya baki ba. Sai dai insha Allah rabbi, na ji daɗin jin haka ɗin da gare ki. Kuma a matsayina na mahaifinki zan iya ƙoƙari na wajen ganin na samar miki da farin ciki a rayuwarki insha Allah rabbi. Sannan baya ga haka, ina so ki taya ni da addu'a da akwai wani bawan Allah da ya bani rancen kuɗinsa kimanin naira miliyan 10 a baya, shekaru 20 baya da suka gabata kenan. To yanzu haka ina kan fatawar nemarsa domin ganin na mayar masa da rancen kuɗinsa da ya bani, sannan kuma na ɗora masa riba akan yadda na samu kuɗinsa, don na yi farin ciki gaskiya dangane da halaccin da ya min. Da haka ina so ki taya ni da addu'a akan in Allah so da ina sa ran ganin sa na mayar masa da bashinsa. Sannan baya ga haka, ki zama mai haƙuri a rayuwarki. Duk wanda ya kasance mai haƙuri a rayuwa to ba zai taɓa taɓewa ba. Mai haƙuri na tare da sa'a da nasara ake faɗa. Saboda idan mu ne yau, gobe ba mu ne ba gabaki ɗaya. Mu zama masu tawakkali da haƙuri a rayuwa Zara. Kin dai ji abin da na faɗa miki, dan Allah ki daure ki amfani da shi.
Zan yi insha Allah Daddy, na gode.
Ok to insha Allah. Amma ina so ki daina sa ranki damuwa dan Allah, damuwan nan ba ƙaramin matsala ba ne a rayuwarki.
Insha Allah zan yi.
To shikenan, nagode.
Allah ya kare.
Allah ya shi albarka.
Ummi.
Na'am Daddy.
Kin san me yasa na kirawo ki?
A'a.
Ina son in tambaye ki, kuma ba na son ki ɓoye mun komai dangane da abin da ke cikin zuciyanki. Ina son ki gaya mun menene tsakaninku, soyayyanku da Faridu, in wani mataki kuke kai yanzu?
Daddy, Farid ya sauya daga yadda na san shi. Sakamakon samun wani malami da ya yi mai albishir cewa mahaifin shi zai dawo, bisa sharaɗin cewa zai aure 'yar shi. Shi yasa na yanke shawarar rabuwa da shi kwata-kwata. Allah ya zaɓa mu mafi alheri.
Ƙarya yake yi, ƙaryan shi ta sha ƙarya. Uwan tashi Hajara ma a ƙarƙashin iko na take, balle shi, shi ɗin banza. Ki ce mashi ina son ganin shi da gaggawa, kin ji ko?
To Daddy.
Yauwa, tashi ki shiga ciki ki ɗibo min ruwan sha daga nan. Wannan yaro na fahimci taurin kai yana neman
Ka samu malja takun saka, takun saka.
Malama Hafsa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hafsa, tun da har kun samu hutu, dama ina so in yi wa'yansu maganganu da ke. Kuma ina so ki bani hankalinki, sannan kuma ki bani amsa.
Ok, to ina jin ka.
Shin Hafsa, kina so na? Kuma shin kin aminta da ni a matsayin mijinki?
Sadiq, ban gane me kake nufi ba. Ya kamata ka fito min a mutum ko na fuskanci inda ka dosa.
Ina so ki kwantar da hankalinki. Sanin kanki ne kin san mahaifina ya ce ba zan aure ki ba. Amma na samo mana mafita a gurin abokina Abba. Kuma sai da haɗin kanki sannan burinmu zai cika. Abba zai zo zai sa ki a hanya. Matuƙar kika ba shi haɗin kai, to na tabbatar miki da cewa insha Allah burinmu zai cika. Amma ni shawara ce na kawo a gare ki.
Ok to, shikenan. In dai kana tunanin hakan shine mafita a gare mu, ba damuwa. Amma ya kamata ka daina saurin yarda da mutane.
Ko me hakan yake nufi?
No, ba sai ka ji ba.
Ɗan malam. Kana ina? Kana ta wajen gari? To lallai idan ka dawo ka zo, ina neman ka. Magana aiki ne akan yarinyar nan Nafisa. Kai kaɗai nake so in ba wannan aikin. Gidansu nake so ka shiga, ka je ko malam ɗin yana nan, ka ɗauko ta. Idan ɗaukowan ba zai yi ba, kawai ka aika da ita kiyama. Lallai lallai ina so ka cika min wannan. Na ji bayanin ka, ɗan malam. Shikenan, sai ka shigo. Da rabbana ba wahala.
Ya gida, Hafsa?
Lafiya ƙalau, Abba.
Ya mama?
Lafiya lau.
Madalla, na san zaki mamakin gani na a ƙofar gidanku ko? Sai dai maybe in Sadiq ya miki bayani dangane da zuwa na, ba dole ba ne ki mamaki.
Ya gabatar min da zuwanka. Kuma ya yi min nuni da cewa hakan shine mafita a gare mu. Sannan ina mai jan hankalinka da duk abin da za ka yi da ka ji tsoron Allah. Don haka ina jin ka, me ke tafa da kai?
Ki shirya, ranar Lahadi za mu je gidan gona Alhaji. Sai dai maybe in
Dakata Abba, kada ka manta a baya na sanar da kai da duk lokacin da ka kuma zuwa min da magana irin wannan, to tabbas zan faɗa wa Sadiq.
Kada ki rena ma hankali, Hafsa. Ba yardan ki nake so ba, umarni nake baki. Don haka in kin yanke shawara da abin da kika yanke, ga kati na nan, sai ki kira ni.
Farid, ashe baka da hankali, baka da lissafi, baka da tunani. To bari in gaya maka, ban yadda ka auri wata 'ya mace ba face Ummi. Kuma ina so in gaya maka cewa ko bayan raina ban yadda ka yi ma Ummi kishiya ba. Idan har kai haka ban yafe ba. Kuma na ji an ce kuna zuwa gurin malami yana muku dube-dube. To bari in gaya maka, malaman yanzu, musamman na wannan zamanin da muke ciki, shaci faɗi kawai za su gaya maka. Ina mai baka shawara ka koma da lamarinka gurin Ubangiji, shi zai kawo maka mafita. Ka ji abin da nake gaya ma?
To shikenan kawu, zan kiyaye in Allah yadda. To amma
Ba na son jin wani magana. Ka tashi ka fita ka bani wuri, sha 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 kawai. Salamu alaikum, Alhaji Birin. Yauwa, na san kana gida yanzu, baka riga ka fita ba. To alhamdulillah, dan Allah dan Annabi yau kar ka je ko ina. Akwai matsala, gani nan zuwa, ko ma me zaka ji, gani nan zuwa, ba maganan waya ba ne. To shikenan, sai na zo.
Ina wuni, Alhaji?
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Alhaji, dama a game da magana Hafsa ne nake so mu tattauna. So Alhaji, na yi iya bakin ƙoƙari na, kuma insha Allah burin ka zai cika. So yanzu abin da nake so da kai, kai kawai nake jira ka sa lokacin da kake so ka haɗu da Hafsa, sakamakon ni na riga na gama shirya komai, na gama daidaita komai.
Lallai Abba, in hakan ta kasance zan maka wani babban albishir, amma ba zan faɗa maka komai ba har sai hakan ta kasance. Ina son haɗuwa da Hafsa a cikin gidana, amma da yammaci, lokacin Hajiya ba ta nan.
To shikenan, ba matsala Alhaji. Ni kuma na yi maka albashir cewa zan kawo maka Hafsa da yammaci. Zan kawo maka ita gida saboda komai da komai na riga na shirya, ba wani abin da zai faru a baya kuma. Sannan kuma Alhaji, zan buƙaci muhimmin kyautatawa daga gare ka.
Ok Abba, ba ka da matsala da wannan, saboda kuɗi ba matsala na bane. Amma ina mai jan kunninka, kada ka bari Sadiq ko Hajiya su san da wannan magana.
Haba Alhaji, kar ka damu, babu wanda zai sani, kar ka damu.
Ok, to shikenan.
To Alhaji, ni ina jin zan ɗan fita Sai an jima.
Nemo naka ko ana tara ma, in ka biye wa zuciya ta riƙa ma, daidai dan rashin satakin sama.
Wato Alhaji Jibrin, akwai matsala sakamakon irin ɓacin rai da nake kwana da shi kullum da damuwa kala-kala. Kuma hakan ya samo asali ne saboda wannan yaron Farid kullum sai ya zo min akan maganan mahaifin shi, yaushe zai dawo, zai je neman shi, kullum sai ya zo min dai akan wata magana daban. Shi yasa nake ji a raina cewa abu biyu za su iya faruwa, in ma dai Alhaji Sani ya mutu ko kuma Alhaji Sani ya kusa bayyana, saboda irin mafarkai da nake yi da shi akai-akai. Shi yasa na ce bari in zo gurinka in gaya maka.
Ƙarya kake, Alhaji Usman. Tuntuni na lura dama da haka. Kai ne silan bayyanan Alhaji Sani, saboda na umarce ka da ka aika su lahira kaki. To bara ka ji in faɗa maka, ka shirya gobe mu je gurin boka, ko ma me zai faru ya faru kawai.
Na rasa me yasa idan irin magana ya tashi irin haka sai ka ƙoƙarin jingina min laifin. Bayan ko da muka je gurin mai gobe da nisa ya gaya maka cewa kai ne ka bar shiri tun rani. Amma ba komai, Allah ya kai mu goben sai mu je gurin mai gobe da nisa.
Allah ya kai mu.
To amin amin.
Yawa.
Mohammed Dalhat smiling face with hearts. Mohammed Dalhat smiling face with hearts. Mohammed Dalhat smiling.
Amin wa alaika salam. M Talhat. A lafiya lau wallahi, lafiya lau. Kaya sun sauka kenan. Ok, sun kai guda 100? Ka san na ce maka fa ina son su yi kyau ne sosai fa. Ok, to masha Allah. Zan tura maka miliyan 50 yanzu insha Allah, sai ka samu a ƙara a siyo mata atamfofi da shadduna. Ba komai M Talhat, ba komai, a ba ka da damuwa, ba sai ka wani godiya ba. Ba komi. Za mu yi magana. Raina na ɓace ne, yanzu za mu yi magana. Yawwa.
Hafsa, kyan tafiya dawowa. Kuma kowa ya gaji bai saba ba. Ba ki da wani gatan da ya wuce mahaifina a duniya. Don haka ina mai tabbatar miki ni Ibrahim, idan kika yi gangancin sauya akala a kaina, to da ni da ke da Sadiq za mu kasance cikin matsala.
Ƙaryanka ta sha ƙarya. Ka daina tunƙaho da cewa karenka ya kama zaki. To zakin da ya kama ba na wasa ba ne. Kuma duk da zaki shine sarki a dawa, amma damisa gwana ce wajen iya farauta. Ni na fi ƙarfin yinka, kuma na fi ƙarfin wani naka. Wannan ita ce daidai da kai. Gare ki. Da maganganun da ake gaya min akan ki ban taɓa yadda da hakan ba, amma yau na gaskata hakan. Wannan umarni nake baki ba shawara ba. Ki gaggawan kiran Abba, ki amshi bukatunsa, idan kuma ba haka ba.
Har kai waye zaka zo muna magana da masoyiyata kana samun man baki?
Masoyiya. Wace ce masoyiyar taka a nan?
Ni ne kake gaya wannan magana?
A gaya maka kai abin da za ka yi.
Hafsa, ni ne kika mara akan wannan baran?
An mare ka.
Ka gani? Sai ka sa a tarihin rayuwarka mace ta mare ka akan namiji.
Yaro yaro ne. Ai ni abin farin ciki na ne. Abin da nake so ta mare ni. Amma da kai ka mare ni. Allah sarki, da yanzu magana wani ake ba kai ba. Ka sani. Ni ne kika mara? To zan ɗaga miki kafa. Darajar soyayyar da nake miki. Amma ina so ki sani, lalle wata rana sai kin yi da na sanin wannan marin da kika yi min.
Ba wani da na sani da za ta yi. Idan ma akwai wani da na sani da za ta yi, bai wuce ta amince ta zama matarka ba. Hafsa, je ki gida, na gode.
Mai tallafa ma marayu, mai girmama na sama da shi da kuma tausaya wa na ƙasa da shi.
Wanda ya san ciwon talakawa kuma ya san bukatunsu, sannan kuma ya san maganin ciwon nasu.
Mutum nagari, mai jin ƙan talakawa, mai tallafa ma al'umma.
Jajirtaccen mutum kuma haziki, masanin ilimin addini da na boko, ba kowa ba ne face Sanata
Suleiman Abdu Kwari.
Suleiman Abdu Kwari.
Suleiman Abdu Kwari.
Suleiman Abdu Kwari.
Ya ku jama'ar jihata, ina jawo hankalinku, yara, manya da ma tsofaffi.
A 2023 ba kowa ba ne zaɓinmu face Sanata
Suleiman Abdu Kwari.
Mun tattari ƙuri'unmu ne ba don kowa ba sai don Sanata
Suleiman Abdu Kwari.
Shine zaɓinmu.
Shine zaɓinmu 2023 insha Allah.
Akan maza kai zan mu Abdu Kwari ne. Ga kai maza mun doke silla fa Suleiman. Ga kan maza mai kishin jama'a ne gane. Ga kan maza bai sata kuma baya abin ne. Kai ga kan maza kai da Kwari babba na mutane. Kai ga kan
Muradin mu, mafarkin mu, wanda muke so ya sake zama sanatan mu na gobe.
Mai hikima gami da fasaha wanda ya zama maduban al'umma.
Natsatse, kamili, gashi kuma shugaba adali.
Mun gani kuma mun shaida a mulkinka babu coge kuma babu yaudara.
Ginshiƙin talakawa, abin alfahari gurin kowa. Mun gama nazari da tunani.
Kai za mu sake zaɓa a 2023, wato
Sanata Suleiman Abdu Kwari.
Sanata Suleiman Abdu Kwari. Sanata Suleiman Abdu
Sanata Suleiman Abdu Kwari.
Sanata Suleiman Abdu Kwari.
Zaɓe an ƙare, zaɓe an ƙare, sanatan bogi ya tsere.
Zaɓe an ƙare.
To muna ta du'a gashi Allah ya ansa.
Sanatan bogi ya tsere.
Na ji dukan Audu Kwari ɗan dumurmur cika tsere.
Zaɓe an ƙare.
Sabon sanata Audu Kwari zan wani yau zafa kumore.
Sanatan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawan Suleiman Tsamiya Uku, Sadiq a fim ɗin Takun Saƙa. Gawurtaccen ɗan kasuwan nan mai suna Arzika Sarkin Gobe.
Wanda ya shahara wurin kawo muku nagartattun yadudduka na zamani wanda suka yi daidai da ra'ayinku da kuma zubinku.
Ina mai farin cikin gabatar muku da gawurtaccen shagonsa wanda ya cika makil da yaduddukan ɗan Abba masu ban sha'awa, inganci, ƙarko ga kuma sauƙi.
Ina masu siyan ɗaiɗai da kuma sari, ku yi maza ku garzayo shagonmu da ke
Ladan Sharehu Market, kasuwan Zaria City. Shagonmu mai lamba 2 NKK Dan Musa's Plaza, daidai 'yan lemu.
Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lamban kamar haka.
09039634450.
Ko kuma 08145247982. Sai kun zo.